Kai mai sauraro a daidai wannan lokaci ta cikin shirin Matambayi Baya Ɓata na wannan rana. Shirin Matambayi Baya Ɓata shiri ne mai zango uku, da zangon farko muke kuma ga malaminmu domin ya mana tsokaci, sai zango na biyu muke karanta ta min da kuka aiko su akan 07061212378, sai zangon ƙarshe, zango na uku, muke buɗe layin waya domin ku kira ku tambayoyin ku malam kai tsaye. A halin yanzu malamin namu Dr. Ibrahim Adam Umar Disina ya zauna kan kujerar sabar mu koma wa malam domin mu ji da wani tsarba malam ya shigo mana. Akramakallahu. Bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa alal zalimin. Wassalatu wassalamu al atamman al akmalan ala khairi khalqillah. Muhammad ibn Abdullah salawatullahi wa salamuhu alaihi, amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu.
Masu jinmu da ganinmu da sauraronmu a cikin wannan shiri, ina mana barka da warhaka, kuma ina mana fatan alheri a duniya da lahira duka baki ɗaya. Malam Aminu, yau tsokaci na akan abin da idona ya gani ne, tare kuma da ta taɓo wani abu daga cikin hukunce-hukuncen addini wanda ina gani za su taimaka wajen takaita wannan abu. A bayan sallar magariba ɗinnan ana kiran sallar isha'i, na zo wucewa a mota ta kan titin Ahmadu Bello a nan cikin garin Bauchi, daidai yadda ake karyawa a shiga wajen gidajen marayu da ofishin Red Cross a nan State Locus. Sai na tarar da gobara ta kama wani gida. Alhamdulillah na dakata don na san cewa sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, in ka ga wani ɗan uwanka na buƙatar ɗauki, ka kai masa. Na nufin in mutane ba su manta ba, manzon Allah ai ya ce ka ɗauki, ka taimaka ma wani ya ɗora kayansa akan dabbar sama, a sadaka ce. To ba wai ina so in ba wa mutane labarin na tsaya ba ne ba, ba shine ginshiƙin labarin ba. Labarin shine, Malam Aminu, wato na ji tausayi kuma na ji takaici, sai na ga bani da abin da zan yi sai irin wannan magana, tunda jari na kenan kuma dama a aikin kenan shine fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alaihim bi musaitir. Ka tunatar, kai mai tunatarwa ne, kai bai ma ba mai sa mutane su yi dole bane ba. A gaskiya fi sabilillahi, wannan yanayi da muke ciki na sanyi dama yanayi ne da ya kamata mutane a ƙara kulawa. Kamar yadda kowace shekara hukumar kula da kashe gobara da sauran haɗarurruka sukan faɗakar, ban sani ba ko bana ma sun yi irin yadda suka saba a kan cewa idan wani lokaci ya zo mutane su kasance a faɗake, yadda ba za su dinga barin da duk wani abin da zai iya hura wuta cikin sauƙi ba. Tunda ka san lokaci ne mai da ake yawan samun iska a wasu gurare ma za ga har guguwa tana yawaita. Ita kuma iska wani lokaci in ta kaɗa takan iya hura duk wani abin da yake wuta kaga ta ruru. A duk da yake cewa a wannan zamanin abubuwan da ke iya jawowa kamawar wuta akwai abin da bai da alaƙa da iska kamar wutar lantarki. To abin da nake so in faɗa shine wannan abin da suke kira a kai abu ne wanda yake mai kyau ko mai ma'ana da ya kamata mu riƙa. Allah yake cewa ya ayyuhal ladina amanu khudhu hidrakum. Duk wani abin da zai zamto cewa ya sa kai kaffa kaffa, kada ka afka cikin wani abin da yake cuta ko ka faɗa cikin abin da yake halaka a addini ne. Wala tulqu bi aydikum ila tahlukati wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisi ya karantar da cewa idan mutum ya ga kaɗawar iska, musamman lokacin sanyi ko lokacin da hadiri ya wato tarnike, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar da sahabbai su dinga cewa Allahumma ij'alha riyahan wala taj'alha riha. Ya Allah, ka sanya ta iska ce mai kaɗa jiki, ba iska mai zuwa da azaba ba, mai zuwa da jarrabawa ba. Kamar yadda Qur'ani ya bamu labari, Allah ya ba da labarin an halakar da wasu mutane da tsawa, wasu kuma da iska.
To yana wanda ke gwada maka cewa ita iska takan iya rikidewa ta koma wa mutane fitina. Shi ya saka ake yin addu'a daga zaran an ga irin kaɗawar ta, musamman ta irin wannan a lokaci. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama yana koyar da mu cewa mu ringa kintsa a kayanmu yadda ya kamata a duk lokacin da za mu yi barci. To ba ma barci ba, ko a cikin gida ba a so a bar abu haka a wargaje, kamata yi kowane abu a ringa ajiye shi a gurbinsa. Kaga a cikin ruwayar Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa a ku ringa kulle bakin tulunku, ku ringa kifa kwanukanku, domin annoba in ta zo ba ta faɗawa kan ƙwaryar da aka kife ta ko kuma tulun da aka bashi aka doɗe bakinsa aka rufe shi. To kuma idan za a kwanta ko manzon Allah sallama yana cewa wannan wuta da kuke ganin ta abokiyar gabar ku ce, in za ku kwanta, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama, a ku kashe ta. Kaga wannan ma faɗakarwa ce daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka ina kira da babbar murya cewa mutane su ci gaba da kulawa da kansu, domin addini fa ba wai kawai aikin mu kaɗai shine koyar da mutane sallah da azumi ba. Na'am, babban aikin mai wa'azi shine ƙoƙarin koyar da kai da yaye maka duhun jahilci da ɗora ka akan wato a hanya wacce za ta gyara alaƙa tsakaninka da Ubangijinka, wanda shine tauhidi, sai kuma koyar da kai yadda za ka bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala, ita ce ibada, sai kuma yadda za ka rayu da sauran 'yan uwanka musulmai da waɗanda ba musulmai ba da suke tare da kai a wannan duniya, don kada ka zamto wato wahala ga al'umma, wanda shine mu'amala. Shi ma akwai hukunce-hukuncen ibada a ciki, to amma dai duka musulunci ya haɗa su. To hakan nan hatta rayuwarka ta yau da kullum, musulunci is a complete way of life, tsarin rayuwa ne gaba ɗaya bayan Allah. Saboda haka sai mu kula, mu daina sakaci. Allah baya son mutane masu sakaci, gafalallu. Da yadda Allah ya kira gafalallu in banda guri ɗaya cikin Alƙur'ani, asarafahu in talaka kunna an yubdilahu azwajan khairan wal muhsinat, akwai innal ladhina yarmuna al muhsanat al mu'minat al ghafilat. Nan ne kawai zaka ce Allah ya ambaci gafala kuma ya ta zamto wato abar yabo, musamman ga mata irin waɗanda ba sa tsayawa suna bibiya da sa idanu, su duk abin da ka zo musu da shi za su iya runguma, suna da sauran a tsara su, sai zamto cewa wannan quality ne ga mace. Amma ba haka ba, duk yanda Allah ya ambaci gafala suka shi. Saboda haka ba a sana so mutum ya zamto kai sun fatsin, mutum mai wayo, mai dabara, mai lura, mai tsari, mai bibiya, mai dagewa, haka ake son musulmi. Sannan wato takaicin da na ce na ji shine da ya ce na zo gurin ba a jima da fara gobarar ba, kuma na tarar da motar 'yan kwana-kwana a gurin, tunda tsakanin gurin kamar yadda na faɗa a daidai yadda ake sai da kafet, ake yadda ake karyawa a shiga State Locus ɗin nan zuwa ofishin 'yan kwana-kwana, yadda nan ne 'yan kwana-kwanan jiha da na gwamnatin tarayya duka suke guri guda, duka tsawonsa bai wuce kilomita guda ba. Saboda haka abu ne wanda za a iya zuwansa a cikin minti 2 ko minti 3. Ga wuta tana ci, amma ga mota, amma ga kuma ruwa, ba kamar da wasu ke faɗa cewa ba ruwa ba, a'a, ga ruwan amma famfon baya iya tashi, saboda kana ganin motar ka ganta da ƙyar take, alamar ta jigata. To gaskiya wannan abu abin takaici ne, kuma wato laifin irin wannan ba wai akan ɗora ma hukuma kaɗai ba, wato akwai laifinmu mu ma a mutane, saboda ba ma matsawa a mana abin da muke buƙata, ba ma matsawa a sa pressure, tunda tsari ne irin na duniyancin dimokuraɗiyya, dole sai akwai pressure a mana abin da muke da buƙata. Galibi kusan mutane sun zamto kamar biyarima ka sha kiɗa, kai ne za a cuce ka kuma a nemi katafa kuma katafa. To ya kamata a ce mu ringa matsawa kan waɗannan irin waɗannan abubuwa. Amma sai ka ga mutum an yi wani abun da cutarwa ne gaba ɗaya ga ƙasar ko jihar, amma sai ga an samu yara irin 'yan bana bakwai ɗin nan sun shiga cikin social media suna zage-zage, suna goyon bayan wanda ya ba su wannan kuɗin. Kamata irin wannan abun, in akwai 'yan adawa, shi ya kamata su dinga fitowa da shi cewa ana da buƙatar guri kaza, a guri kaza ana da buƙata. Yanzu ina sakawa a zuciyata a lokacin cewa da za a ce la samahalla a samu ɓarkewar gobara sama da guri ɗaya, biyu, uku a fa cikin garin nan, wasu gurare sai dai kawai ana ji ana gani, ko dai a amfani da hannu, in kuma ta tafi ƙarfin mutane sai dai a zuba masa idanu. Ba fata nake yi wa mutane haka ba, wa iyazu billahi, amma dai Allah ce wa iddu, ku yi tanadi. Tanadi wani abu ne wanda yake mai matuƙar muhimmanci a musulunci, ba wai kawai a jihadi ba, ta a cikin yau da kullum ma, ko aikin hajji cewa aka yi ka yi tanadi. Kuma duk wanda ya ce maka wai yana so ya ci nasara kan lamarinsa amma ba shi da tanadi, to ƙarya ne kawai, yana ɓata wa kansa lokaci ne. Walau aradu khuruja la a'addu lahu udda walakin kariha Allahum bi'asahum fasabbatahum wa qila q'udu ma'al qa'idin. Saboda haka gaskiya ya kamata su hukumomi da duk wanda yake da ruwa da tsaki irin waɗannan abubuwan ba dole ya zanto cewa sun sani ba. In kuma sun sani, to fa suka ƙi, Allah maɗaukakin sarki zai tambaye su. Waɗannan su ne abin da yake wato ba da services wa mutane, wanda su ne manya-manyan ayyukan gwamnati. Duk da yake cewa dai dole in baka haƙuri, kwanakin baya wani abu muka ɗan ce a cikin wannan shirin, na ga wasu daga cikin karnukan a farautar wasu suka shiga cikin social media suna zage-zage, wasu ma suna cewa Malam Disina shi he is living well ne, kuma yana jin daɗi, yana samun kuɗi. To ba ka san mutane ba a iya musu, to sai dai kawai a yi haƙuri. Amma dai ina so in tabbatar wa mutane cewa duk wani abu ba zai hana mu faɗin abin da ke gaskiya ba. Kuma kamar yadda wani ke tsammanin cewa ba kowa ake suka ƙi ba, ko ba kowa ake mai ba ake so ba, illa iyaka ana son abin da ke gaskiya a kuma ƙi abin da ke mai ba gaskiya ba. Na sha faɗa a cikin wannan shirin, na ce ni tun da nake a garin nan ba wanda taɓa naira 200,000, in kuma akwai shi ya fito ya faɗa. 200,000 kawai wanda taɓa bani kyautar su. So duk abin da ka gani da shi, ina fatan Allah sa halal ne, kuma ina tabbacin cewa gumina ne ya bani. Kuma bayan da aka rubuta cewa don ni almajiri ne ba zan nemi na kaina ba, so zan ci gaba da neman kaina kuma na kaina, kuma ci gaba da kare abin da na da shi, da duk abin da mutum zai faɗa ya faɗa. Amma dai ya kamata dai duka mu haɗa ƙarfi da ƙarfe, ba wai zage-zage ne ba, ba kuma tsine-tsine ba ne ba, ya shine manufar mafita. Amma abin da ke mafita shine kowa ya kamata a gurbin da yake yi abin da yake daidai. Amma abubuwan da suke tafiya gaskiya ba daidai ba ne ba, kuma daga wai hukuma kaɗai ba, da talakawan da masu hukuncin da 'yan adawan da 'yan siyasan, kowa. Babbar matsalar mu shine san kai da irin abin da ake cewa wai Bahaushe ya ce wai in jifa ya wuce ta kan kai faɗa kan uban kowa. Wannan zance ne wanda yake ba na masu hankali ba, ba zancen mutane ne masu tausayi ba. Kamata in gemun ɗan uwanka ya kama da wuta, a kai ka taya shi a kashewa, ba wai kawai ka shafawa naka ruwa ba. Amma ba na so in tsananta a cikin wannan bayanin ƙarshen, saboda manufata kawai shine a gyara. Kuma ni ina ma da wani tunani cewa tunda gwamnatocinmu hakikanin gaskiya sun gajiya, kuma an jima ba a yin daidai, kuma saboda haka wani abu ma duk yadda ko ni aka bani kuma nan da wahala in yi daidaita abubuwan da suka gabata da nake wannan maganganu. So ina gani lokaci yayi da masu hannu da shuni cikin abubuwan da suke rayuwar al'umma su dinga sa hannu, hatta irin waɗannan abubuwan da zai su iya wato zuwa a kodayaushe wa al'umma, akwai buƙatar a sa hannu a taimaka musu. Ƙungiyoyi waɗanda suke na wato sa kai, ba wai kawai.